بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس، اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da arzikin saduwa a wannan wuri mai albarka, Masjidu Mus'ab ibn Umair da ke nan birnin Jos, jihar Plateau, Najeriya, a wannan yammaci na Alhamis 22 ga watan ɗaya na shekara ta 2026, wanda shine 3 ga watan Sha'ban shekara ta 1447 na hijirar ma'aikin Allah Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Wannan darasi shine gaba ta biyu daga darasin da muka kasa kashi biyu, muka gabatar da ɓangaren farko, muka yi alkawarin idan Allah ya ba mu dama za mu gabatar da kashi na biyu. Shine darasi akan rayuwar barzakh da kuma firgicin tashin kiyama. Mun yi darasi na farko akan rayuwar barzakh da rayuwar bayan mutuwa, amma muka ce bayani akan tashin kiyama da firgicin cikinsa shi kuma za mu jinkirta shi sai Allah ya ba mu dama. To yau gashi Allah ya ba mu damar, walillahi alhamdu wal minna. Muna watan ƙarshe kafin watan Ramadan, don haka muka zaɓi wannan gaba domin ta zama ɗaya daga cikin jerin nasihohi da karatuttuka da za a yi kamar yadda aka saba a wannan masallaci, wanda bawan Allah da ya ɗauki nauyin gina masallacin da kuma gayyato masu yin nasiha domin amfanin kansa da mu gaba ɗaya, Malam Ibrahim Muhammad Ibzar hafizahullah, yake jagoranta, kuma muke yin karatun nan tare da shi. Muna masa addu'a ta alkhairi domin shi ne ma wanda ya zaɓi wannan maudu'i. Mun amfana ƙwarai da gaske da abin da muka karanta a wancan karo, muna fatar mu amfana a wannan karon ma. To amma sai dai bayani akan tashin kiyama bayani ne da yake da faɗin da ba zai yiwu a cikin karatu ɗaya irin wannan, wanda ba za mu wuce awa guda ba, har mu samu damar faɗar dukkan abin da ake iya faɗa akan tashin kiyama. Tashin kiyama ya wuce wasa. Kai ka ce kusan dukkan saƙonni na Alƙur'ani mai girma da ma hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Suna ƙunshe da darasi akan tashin kiyama, ko bayani akan ranar, ko bayani akan tanadi domin ranar. Domin gaba ɗaya wannan rayuwar kacokam ɗinta rayuwa ce ta jarabawa domin karɓar sakamako a ranar. Don haka ranar ita ce asalin ginshikin ibada gaba ɗaya, domin a ranar ne za a tattara ibadar da masu ibadar da waɗanda suka ƙi yin ibadar domin a yi sakamako a kanta. Don haka dole a cikin wannan karatun ba zai yiwu mu mai da shi darasi na karatu ba, sai dai zama darasi na wa'azi. Tunda abin da ake buƙata shine firgitarwa da razanarwa domin saƙo ya isa zuwa ga zukata akan irin tanadi da ya kamata mu yi da kimtsi da ya kamata mu zama muna ciki domin shirin fuskantar wannan rana da babu ɗaya daga cikin mu face tare da shi za a yi. Saƙon da yake cikin darasin shine wani darasi za mu ɗauka daga abubuwan firgici da za mu ji kamar yadda muka saba ji akan abubuwan da za su auku a ranar kiyama. Bukatar mu ita ce mu samu ƙarin imani. Bukatar mu ita ce mu samu ƙarin kyautatuwar ayyuka na gari. Bukatar mu ita ce mu samu ƙarin daidaito akan tafarki na nagarta, tafarki madaidaici, siratullahil mustaqim, wanda ranar sakamako wannan daidaiton zai yi mana amfani. Idan har muka samu wannan, to manufar wannan darasi mun cimma ta. Don haka ba zai yiwu a ce mu karanto dukkan nassoshi a cikin kowace magana ba. Ta yiwu mu riƙa tsallake waɗansu nassoshin, waɗansu za mu tsallake su da saninmu mu bar su haka kawai, waɗansu za mu iya tsallake su saboda ba mu sani ba, waɗansu kuma za mu iya tsallake su saboda mantuwa. Dole in faɗi wannan uzuri saboda kar mutum ya yi tsammani za mu iya karaɗe bayani akan tashin kiyama daga farko har ƙarshe. Taron da za a yi shekara 50,000 ana yi, ba za mu iya gama shi a cikin awa ɗaya ba. Taro ne da zai tara dukkan halittun Allah, kuma sai ya shafi dukkan abin da Allah ya taɓa halitta daga cikin halittu, waɗanda suke da rai da waɗanda ba sa da rai. Wannan taro sai ya shafe su, sawa'un suna cikin waɗanda za a yi wa hisabi ko kuma ba sa cikin waɗanda za a yi wa hisabi. Taron da sai ya jijjiga kowa da kowa. Kuma taro ne da Allah ya riga ya kimtsa, ya sa masa ranar nawa ga wata ne, kuma da yaushe za a fara. Allah ya riga ya gama kimtsa komi, kuma babu wani abu cikin tanaje-tanajenta wanda a ce sai a lokacin ne kafin a shirya. Babu abin da Allah bai gama shiryawa ba. A yanzu hakan nan ma, saboda shirye-shiryen wannan rana, tun daga farkon halitta zuwa yau ɗin nan, mutane suna ta tafiya, suna ta tafiya, suna ta tafiya, ana ta taruwa a wani wurin da can ne madakata, kuma can ne dukkanmu ma za mu je. A kan irin wannan shiri ne yasa kullum kake ji wane ya mutu, wane yana kan hanyar mutuwa, wane ya daɗe da mutuwa, wane ya mutu har an manta da shi. Kai ne ka manta da shi, amma ubangijin da ya karɓe shi bai manta da shi ba. Duk ana ta shirye-shirye ne na haɗuwa a wancan ranar. Daidai da wannan munasaba nake tuna mana tare da yi mana ta'aziyya akan rasuwar ɗaya daga cikin malaman sunna, jagororinmu a nan Najeriya, Sheikh Habibu Yahaya Kaura, rahmatullahi alaihi rahmatan wasi'a, wanda Allah ya karɓi ransa kuma aka yi janazarsa kuma ya samu shaida mai kyau. Muna fata Allah ya zama shaida gare shi sama da shaidar mutane. Muna kuma isar da ta'aziyya ga iyalai da 'yan uwa da malamai da jagororinmu na sunna a wannan ƙasa da wannan babban rashi. Tashin kiyama babban darasi ne, musamman in mun tuna da wannan bawan Allah da darasin da ya yi a shekarun baya, waɗanda tarihi ba zai manta da wannan darasin ba akan wannan magana da muke da tashin kiyama. Shi dai kan yanzu Kai ka ce kiyamarsa ta tsaya tunda ya riga ya bar wannan duniya. Duk wanda ya riga ya shiga cikin jerin matattu, to ai wannan kan qamat qiyamatuhu. Mu ne yanzu muke kan hanyar da za a iya shiryawa domin ranar, amma wanda ya riga ya mutu ba maganan shiri, shiri ya ƙare. Wannan duniyar tamu tana da sama, tana da ƙasa. Akwai lokacin da wannan rayuwar za ta ƙare, waɗanda suke cikinta su ma za su ƙare. Ina dai so in baku haƙuri, ina kuma roƙon Allah ya bani mallakar zuciya da za mu iya yin wannan darasi a cikin nutsuwa, kuma in samu damar in faɗi duk abin da na ji cewa ina so in faɗa. Abin da kuma ya gagara, mai yiwa wani in ya zo bayana ya iya faɗa. Idan muna magana akan tashin kiyama, muna magana ne akan wata gaskiya ta tabbas. Duk wanda ya shakka a kanta, ya yi akan banza. Babu abin da za a fasa cikin abin da Allah ya yi alkawari. Kuma kamar yadda mutuwa ta zama gaskiya, waja'at sakratul mauti bil haqq, to haka kuma tashin kiyama ma, zalikal yawmul haqq, shi ma gaskiya ne. Kuma abubuwan da za su nuna cewa za a yi tashin kiyama sun tabbata ga ɗan adam, ko da babu nassi na shari'a da ya gaya wa mutum, mutum ya tabbatar da cewa ba yadda za a yi Allah ya yi wannan halitta ya bar mu mu yi ta rayuwa irin yadda muka ga dama, kowa yana abin da yake so, kuma a ce rayuwar haka kawai za ta ƙare, ba a tara mu a wata rana kuma an yi hukunci ba. Idan aka ce rayuwar haka za ta ƙare, to ai waɗansu kan sun ci a banza, waɗansu kuma zai zama sun yi aikin banza, waɗansu kuma zai zama sun wahala a banza, an cuce su a banza. To amma Allah bai yi halitta a kan banza ba, don haka ba za ta ƙare a banza ba, dole sai an yi tashin kiyama. Mutuwar da muka yi magana a kanta a baya da rayuwar barzakh, waɗanda suke can sun riga sun fara ɗanɗana ta, mu ma za mu zo mu shiga. Ana cikin wannan yanayi, wata rana rayuwar barzakh za ta ƙare, a ranar da rayuwar ita ma nan duniyar za ta ƙare, ranar da Allah ya sanya mata lokaci wanda la yujalliha li waqtiha illa hu, ba wanda ya san wannan ranar, kuma ba wanda ke iya leƙowa ya gano sirrin ranar da za a yi wannan tashin kiyama sai shi. Amma dai Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa abin zai faɗa ne a ranar Juma'a, kuma ya nuna mana cewa kamar yadda waɗansu ayoyi ma suka nuna, waɗansu manya-manyan alamomi za su nuna wa wanda yake da hankali da zai iya ganewa ya gane cewa ta zo. Bayan ƙanana-ƙananan alamomi da yanzu muke gani da waɗanda za mu gani a nan gaba, su ma sun gama bayyana. Amma Allah ba zai bari mutum ya gano saboda wai alamomin sai ya shirya yana jiranta cewa gobe za a yi saboda ya ga yau Alhamis ba. A la ta'tikum illa bagta, ba wanda zai iya gane wannan juma'ar ita ce. Ballantana ma la taqumu sa'atu illa ala ashrarin nas, zai zama a lokacin ba waɗanda suka rage sai mutanen banza, suna cikin aikinsu na banza ne tashin kiyama zai fara. A wannan ranar Allah Maɗaukakin sarki zai umarci wannan mala'ikan da muka karanta hadisi a baya cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi ƙaho, ya ce da shi, riƙe wannan ƙahon, idan na umarce ka ka hura, ka hura. Sai ya ɗauki ƙahon shi kuma ya sa a bakinsa, ya kuma guntsi iska har goshinsa ya tattare irin alamar wanda ke busa algaita yake yi, yana jira Allah ya ce masa ya hura. Tun daga lokacin da Allah ya bashi haka yake, yau ɗin nan ma haka yake, gobe Juma'a, gobe ne Allah zai ce ya hura, ko wata juma'ar ce, Allah kaɗai shi ya sani. Akwai ranar da Allah Maɗaukakin sarki zai ce da shi hura. Wannan shine wa nufikha fi sur fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah, wa yawma yunfakhu fi sur fafazi'a man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah wa kullun atawhu dakhirin. Allah Maɗaukakin sarki zai ce ya hura, fa idza nuqira fin naqur Fadhalika yawma idhin yawmun asir. Ana yin busan nan, to ranar ta zo kenan. Wannan busar idan an yi, kowace halitta daga cikin halittun Allah waɗanda suke da rai za su ji, kuma duk wanda ya ji sai ya kau da kai ya yi haka, ya ji kuma ya shiga cikin kunnensa, sannan sai ya fara layi na firgicin mutuwa ta kwashe shi. Amma kafin mutuwar sai kowa ya faɗi ya suma saboda firgicin wannan busar ƙaho. Shine ma'anan fasa'iqa man fis samawati wa man fil ard, shine ma'anan fafazi'a man fis samawati wa man fil ard. Bayan an yi wannan ne sai kowa ya mutu. Wannan busar ƙaho guda biyu za a yi ko guda uku? Waɗansu sun ce guda uku za a yi. Na farko ita ce busar da za a yi sai kowa ya some. Na biyu shine busar da za a yi sai kowa ya mutu bayan sumar. Na uku shine busar da za a yi kowa ya miƙe. Zancen jumhur kuma wanda shi ya fi inganci shine busar nan guda biyu za a yi. Busa ta farko ita ce za a suma kuma da ita za a mutu. Shine fa fazi'a man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Thumma nufikha fihi ukhra, sai a sake yin busa ta biyu. Fa idahum qiyamun yanzurun, sai kaga mutane sun miƙe suna tsaye suna kallon juna suna kuma kallon me za a yi. Za a yi wannan busar ƙaho, tsakanin ta farko da ta biyu akwai zamani. Bayan an yi ta biyun shine za a shiga cikin al'amuran tashin kiyama, wanda a kansu ne za mu mai da hankali, wanda da shine za mu ɗauki darussan firgicin ranar kiyama, wanda shine ake ce ahwalul kiyama. Abubuwan da za a yi a tashin kiyama suna da yawa, amma abubuwa na matakan da suka fi kawo firgici su ne waɗanda za mu mai da hankali a kansu. Abu na farko shine bayan an yi busar ƙaho, abubuwan da ka sani na rayuwa na wannan kauni za su rikice. A ranar duniya da ma wajen duniya za su shiga wani yanayin da ba su taɓa shiga irinsa ba. Allah ya halicce su, ya daidaita su, sammai da ƙasai, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya tsara komi faƙaddarahu taqdira. Rana tana tashi daga wuri kaza ta faɗi a wuri kaza, za ta rinka zagaye a kowane awa 24. Wata ma tana yin wannan, tana zagayenta a cikin kowane kwanaki 30 ko 29. Taurari ana ganin su a cikin dare, waɗansu suna bayyana, waɗansu ba sa bayyana. Ana yin ruwa lokacin damuna, ana ɗauke ruwa lokacin rani, ana sanyi, ana zafi. Irin waɗannan abubuwa da ka sani na canjin halitta za su tsaya cak, komi zai dakata. A ranar ne al'amura na sama za su rikice su ruso ƙasa, sannan ita kuma ƙasa za ta canza daga yadda take. Allah ya ba mu labari ɗaya daga cikin abubuwan da za su firgita mai gani shine abubuwan da za su faru da sama da ƙasa. To amma kafin wannan mu sani cewa bayan an yi busar ƙaho ta mutuwa, Allah Maɗaukakin sarki a lokacin ne zai yi tambaya, ya ce aina mulukul ard, ina ku sarakuna masu ƙasaita masu mulki na ban ƙasa, ainal jabbarun, ina kuke masu faɗa aji, masu juya al'amura, masu sawa a yi dole, ainal mutakabbirun, ina ku masu isa, masu jin kai, masu girman kai, masu ɗagawa saboda abin da ke hannunku, ina kuke yau, ku yi magana mana ku tanka. Allah Maɗaukakin sarki nan ne zai ce limanil mulkul yau, waye ke da mulki a yau? Ba wanda zai amsa, sai Allah ne zai amsa wa kansa, lillahi alwahidil qahhar. Sai Allah Maɗaukakin sarki da ganin damansa sai ya ce mutane su tashi. Kafin a yi wannan tashin, Allah zai sa ƙasa ta girgiza, ƙasa za ta yi jijjiga, wanda a lokacin da za ta yi jijjigan ne abubuwan da suka ɓuya a can ƙarƙashin ƙasa za su fito, abubuwan da suke da nauyi za su tashi, abubuwan da suke kafe za a tumɓuko su. Shine ma'anar idza zulzilatil ardu zilzalaha Ita ce girgizar farko, inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Allah ya ce babban al'amari ne wannan girgizar da za a yi a ranar tashin kiyama. Girgizar ƙasar nan za a yi ta ne saboda ƙasa ta amayo abin da yake cikinta. Wa akhrajatil ardu athqalaha. Abubuwan da suke cikinta na duwatsu da aka kafa su can ciki za ta fito da su. Bishiyoyi da tsirrai za a tumɓuke su. Tuddai da kuma wato inda yake da lungu da saƙo da hawa da gangara duk za a jijjiga shi. Sai ya zama dukkan abin da da a cikin ƙasa yake zai fito waje. Saboda Allah Maɗaukakin sarki a ranar yana so ne ya daidaita ƙasa kuma ya miƙe ta. Wannan ƙasar tamu a yanzu tana da shape ɗin ƙwallo ne, don haka ba a miƙe take ba. A lokacin ne Allah Maɗaukakin sarki zai miƙe ƙasa. A wannan yanzu yadda muke zaune, sai Allah ya ciccaka duwatsu saboda an tamida bikum, saboda yadda take dunkule, idan aka bar mutane to za ta rinka tangal-tangal da su. Amma sai zama duwatsun su suka riƙe ƙasa, sai ta tsaya ba ta wannan tangal-tangal ɗin. To a wancan lokacin za ta yi wannan tangal-tangal ɗin. Su kansu abubuwan da aka ɗora a kanta domin su riƙe ta, su ma za su yi tangal-tangal ɗin. Shine wa tasirul jibalu saira. Shine kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka. A lokacin da za a niƙe ƙasa, za a sa a jijjiga ƙasar ne, sai zama mutanen da suke ciki sai su fito, saboda duk abin da za a yi wa ƙasar a yi a kan idonsu. Abubuwan da mutane suke gani a bayan ƙasa manya-manya, kamar tudu da gangare, kamar duwatsu da bishiyoyi, kamar koguna da tekuna, a kan idanun mutane za su ga abin mamakin da zai faru da su. Waɗannan duwatsun da kake ganin su manya-manya, wal jibala arsaha, Allah Maɗaukakin sarki zai sa a tumɓuke su daga cikin ƙasa. Sannan kuma Allah zai sa a dake su sai su niƙe. Shine wa bussatil jibalu bassa, sai a sheƙe su. Wa takunul jibalu kathiban mahila. Duwatsu da da kake ganin su, wato kana ganin su da ƙarfin nan, sai sun zama kamar yashi wanda in aka ɗiba wanda yake bi iska tana ɗaukawa, haka za su zama. Bayan Allah ya niƙe su, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa sai su fara tashi. Shine wa tasirul jibalu saira. Wa taral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab. Zaka ga sun tashi suna tafiya kamar yadda kake ganin girgije da gajimare yake tafiya. In suna tafiya zaka gansu wa takunul jibalu kal'ihn, kai ka ce gashi ne ya tashi iska ta ɗauka yake tafiya. Kal'ihnil manfush, haka zaka ga yana tafiya har ya narke ka daina ganin sa. Waɗannan ruwa kuma da kake gani a cikin rafuna da koguna, wanda kogi-kogi da ake da su a wannan duniyar sun fi inda ƙasa take da yawa da duwatsun duka, su suka ci sama da 70% ɗin faɗin duniya gaba ɗaya. Amma dukkan su kogin nan Allah zai fasa su. Shine ma'anan wa idhal biharu fujjirat. Sai Allah ya fasa su, a ɓuɓɓugo da su, sai su haɗu da juna gaba ɗaya a wuri guda. Gaba ɗayansu kuma wa idhal jibalu wa idhal biharu sujjirat, sai a bunka musu wuta. Kana ji kana ganin kogi kuma kaga ya kama da wuta. Haka za su ƙone tatas, sai zama babu wani ruwa. Don haka wuraren da ruwan aka ɗaga, da wuraren da aka tumɓuke itatuwa, da wuraren da aka rusa gine-gine, da wuraren da aka ciro abubuwa, ai zai sa akwai ramuka, akwai tudu, akwai gangare. To a wannan lokacin ne Allah Maɗaukakin sarki zai sanya ƙasa sai a miƙe ta. Wannan miƙewar da za a yi shine Allah zai sa ta zama fa yadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Yanda za ta zama ba tudu ba gangare ba hawa da sauka. Kuma sai a miƙe idandunan mutane sai su rinka hango komi a wannan duniyar yanzu, saboda yadda shape ɗin duniya yake, in ka kalla baka iya hango zuwa ƙarshe saboda ba fili ba ne duniyar zuwa ƙarshe.
To amma a lokacin za a mai da ƙasa ta zama fili guda ɗaya. Wannan shine abin da za a yi da ƙasa da abubuwan da suke kanta. Bayan an yi wannan, Allah Maɗaukakin sarki zai sa a koro mutane da suka fiffito daga cikin kaburburan nan, yakhrujuna min al-ajdathi ka'annahum jaradun muntashir. Su kuma mutane za su zama kamar yadda kake ganin fari idan ka dake su, idan ka daki itaciyar da suke kai, za su tashi su watse, kowa yayi nan, kowa yayi can, ba wanda yake ganin ina inda dan uwansa yake. Haka mutane za su zama. A wannan lokacin ne mutane za su fito, wannan yayi gabas, wannan yayi yamma, su hargitse da juna, ana gauruwa da juna, ana gwauran juna, ana hargitse. To kowa bai san inda zai je ba. Yawma yad'u da'i ila shay'in nukur. Sai Allah ya sa wani yayi kira ya ce, kai, ta nan za ku zo, muhti'ina ila da'. To sai su tafi ta inda ake yin kira. Wannan kiran za a tara mutane ne zuwa al-mahshar, shine filin farfajiyar da za a yi tashin kiyama. Wannan al-mahshar wani fili ne da Allah Maɗaukakin sarki shine ya san haƙiƙanin tabbas a ina yake. Shin fili ne bisham kamar yadda waɗansu malamai suka ce, ko kuma wannan ƙasar da muke kai ne za a kwashe komi, idan ta zama ka'an safsafan sai a ce a yi a wurin, a wata tsakiyan wani wuri da Allah zai kai mutane, ko kuma a'a, yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard, za a kwashe ƙasar ne sai a kawo wata sabuwa wadda ba wannan ba, sai a ɗora mutane a kai, a nan ne za a yi wannan wurin dai. Fa'idha hum bisahira, sunan wurin kenan as-sahira, wato farfajiya. Mutane za su zo su taru a wurin, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai sa mutane su fito sahu-sahu ne, jama'a jama'a, Allah zai jera mutane. Amma lokacin da suka fara zuwa, za su zo a hargitse, ba a yi sahu ba, kuma ba a ware tawaga tawaga, jama'a jama'a ba. Mutane suna cikin wannan hargitsin ne, idan sun iso daidai filin sai Allah ya ce, waqifuhum, ku tsai da su, innahum mas'ulun, ku tsai da su, a nan ne za a yi musu tambaya. Idan aka tsaya aka taru a wurin, to shine sai a ce, wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, masu laifi su ware saboda a daina hargitsuwa tsakanin mutanen kirki da mutanen banza. Mutanen banza su ware, ba mutanen kirkin ne za a ce su ware ba, su su tsaya a inda suke, amma a ja mutanen banza su koma gefe. Shine ya tabbata a hadisin Abu Sa'id al-Khudri cikin Sahih Bukhari da Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ranar kiyama in an zo daidai wannan wurin, Allah zai kira Annabi Adam ya ce, ya Adam. Annabi Adam ya ansa ya ce, labbaika wa sa'adaik wal khairu fi yadayk. Sai Allah ya ce, akhrij ba'than minan nar, ka fitar da yan wuta su koma gefe. Annabi Adam ya ce, nawa za a cire? Allah ya ce, cikin kowane mutum 1000 a cire 999 yan wuta ne, a bar mutum ɗai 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 a cikin dubu dubu. A wannan wurin ne manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce lokacin ne tsananin firgicin wannan abin da Allah ya faɗa da za a fara warewa, saboda kowa yana tunanin tayu yana cikin waɗanda za a cire. Sai kaga lokacin yauman ya ja'alul wildana shiba, sai kaga ɗan ƙaramin yaro ya yi furfura, sai kaga ɗan ƙaramin yaro wanda da shi bai ma taɓa laifi ba, ba amma ɗaukan alƙalami a kansa ba, ya rikice. To ina ga wanda aka ɗauki alƙalami a kansa? Ina ga wanda ya samu dogon lokaci har Allah ya ce da shi, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akumun nadhir. Saboda haka sai ai ta warewa, ai ta warewa. A wannan lokacin ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce nan ne za a yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Zaka ga uwa da ɗan jaririnta da za ta haifa tana shayarwa, amma za ta yi wurgi da shi. Wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha, wadda ta mutu da tana da ciki, ta zo da cikin, cikin yana ciki, amma a lokacin tsananin firgici zai sa shi ma yana jin tsoro, don haka zai fito ba tare da ya sani ba, ita ma za ta fitar da shi, ba ta sani ba, ba ta tsaya ta dube shi ta ga wane ne ba, shi ma zai gudu. Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi kenan.
Don haka ɗan jariri ya gudu, ɗan cikin ciki ma ya gudu, ballantana babba, shi kuma ina zai je? To ana cikin wannan hargitsi ne sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce dukkan mutane za su fito. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki bayan ya tara su, an fara warewa. Wannan warewar da za a yi, za a ware mutanen banza gefe, amma mutanen gefe, mutanen banzan ma kowa da irin jama'arsu. Waɗanda suka yi bauta ta gumaka za su bi layin 'yan bautar gunki. Waɗanda suka bauta wa cross, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kamar Kiristoci za su bi cross. Waɗanda suka bauta wa rana za su bi ɓangaren bautar rana. Waɗanda suka bauta wa kowane abu cikin halittu za su koma iya inda ya dace da su. Shine watara kulla ummatin Jafiya, kullu ummatin tud'a ila kitabiha. Dukkan mutane in suka je ɓangaren inda nasu yake, sai su gurfana, sai su yi kneel down, ana jiran mai Allah zai ce. To su kuma muminai suna gefe, an ware, an cire daga cikin mutanen banza a ciki. To su ma muminan sai a raba mutane akan tuta-tuta, ‘yan annabi wane, jama'ar annabi wane, jama'ar annabi wane. Za a yi tsari ne mai kyau, shine sahu sahun da ake nufi. Sai ya zama ba wai sahu ne na wane yana gaba, wane yana baya ba, a'a, sahu ne na layin ‘yan wane da tawagar su wane da jama'ar wane. Saboda in aka zo lifaslil qada, saboda yi saukin yadda za a yi hukunci, kai da ganin mutanen da suke tare da kai ka san su waye irin naka. Don aka taru aka cakudu kuma a fili guda ɗaya, to sai akan idon mutane za a yi abubuwan da mutane za su rinka gani na sama. A lokacin ne mutane za su rinka ganin idan shamsu kuwirat, wa idan nujumun kadarat, wa idan jibalu suyirat. A lokacin ne mutane za su ga rana, za su ga inda za a naɗe ta. Wa jumi'a shamsu wal qamar, a kawo wata a haɗa su a wuri guda. Da tun ranar da Allah ya raba su ba su taɓa haɗuwa ba. La shamsu yanbaghi laha an tudrikal qamar, an tudrikal qamar. A ranar sai Allah ya haɗa su. Wannan watar za a cire haskenta, wa khasafal qamar, kafin sai Allah ya haɗa su da rana, sai a cire hasken nata. Idan aka yi wannan, taurari kuma waɗanda kuka sani da waɗanda ba ku sani ba, da dukkan galaxies ɗin nan da stars ɗin da suke cikin galaxies ɗin za su rinka faɗowa. Shine idan nujumun kadarat, za su rinka faɗowa a kan idon mutane suna gani. Sannan dukkan abubuwan da suke sama sun ruso, sai a bar sai ita saman. To ita ma saman mutane suna gani. Idan sama'un fatarat, idan sama'un shaqqat, sai ta tsage. Wa futtihatis sama'u fa kanat abwaba, a faffasa ta, a tsatsaga ta, sai ta zama kofofi, kuma mutane suna gani. Wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamam wa nuzzila al mala'ikatu tanzila. Sai mutane su ga mala'iku suna ta saukowa. Mala'ikun da suke sama ta ɗaya su fito, mala'ikun da suke sama ta biyu su sauko. Haka za a yi ta yi sai sun gama saukowa. A cikin wannan lokacin, wannan tsayuwar yana ɗaya daga cikin lokacin da ya fi kowanne firgici a tashin kiyama, shine yawma yaqumun nasu li rabbil alamin. Za a yi tsayuwa ana jira kafin Allah ya ce wa mutane komi shekara 40. Idan yanzu akwai ɗan shekara 40 a nan, ina so ka auna ka ce daga ranar da aka haife shi, idan an haife shi ne a 1986 kenan, to tun daga ranar har zuwa yau a ce mutum yana tsaye kuma tsirara kuma loɓa kuma yana rikice kuma bai san me za a yi ba kuma ba ruwansa da kowa. Likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni, kowa ta kansa yake yi. A wannan lokacin ne Allah Maɗaukakin Sarki bai ce wa mutane kowa ba, komi ba, ko bai sauko ba. A wannan lokacin ne masu laifi waɗanda suke cikin group ɗin 'yan laifi za su fara yin gumi, saboda wannan ranar da kaji an ce idan shamsu kuwirat, an cire haskenta saboda a duhu ake so a bar masu laifi, amma an bar zafinta, ba a taɓa shi ba. Lokacin ba a jefa su a cikin wuta ba, sai a ce rana ta matso kusa da kawunan mutane, sai ta zo gwargwadon mil 1. Mafi tsayin takadirin mil shine a ce mile da kake kirgawa. Wannan ranar tamu, ina so ka auna, idan ana tsananin zafin rana ƙarfe 12 ko ƙarfe 1, yaya kake ji? Amma tsakaninmu da rana, daga nan zuwa ka isa inda rana take, kilomita miliyan 150 ne. Za a matso da ita sai ta zama mil 1. Ta yiwu ma mil ɗin da Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi, yana nufin gwargwadon tsayin abin masayin tozali ne. Haka marwayacin hadisin ya ce, ban sani ba wani irin mil Manzan Allah yake nufi. Ka bar shi akan mil irin na distance in tafiya. A ce abun da yake nesa da kai da mil dubu da mil miliyan 95, 95 million miles ne away from the sun yanzu mu muke. Amma ka ji zafin da kake ji idan ana lokacin tsananin zahira. To sai a matso da ita ya zama 1 mile away. Sannan idan ta matso ɗin nan, babu wanda yake cikin inuwa sai wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ga dama ya sa shi a cikin inuwa. Saboda ga ranar kusa-kusa, wata irin inuwa za ka shiga? Waɗanda Allah ya ga dama ne kaɗai zai sa su a cikin inuwa, amma duk sauran suna cikin tsananin zafi. A wannan zafin ranar ne mutane za su zama gwargwadon imaninsu ko gwargwadon fajircinsu. Akwai mutanen da rana, saboda daɗewa a tsaye da yadda mutane suke in an yi ciko, an yi cinkoso, ana gogayya da juna, da yadda ranar take da zafi, da kuma yadda aka matso da jahannama, to sai zama wurin gaba ɗaya ya ɗauki zafi mai tsanani, yadda zai sa mutum yana fitar da gumi, ga kuma firgicin tsoro. Mutum ko ana AC, in ya ji tsoro zaka ga yana fitar da gumi. To ballantana ana cikin tsanani na tsoro, bai san yaya za a yi ba. Shi da da ya fito kamar fara, ya yi ta can, an ce ya zo nan, ya zo ya tsaya a nan, ya ji ta ko ta ina an tare shi, ba inda za a yi iskan numfashi, ga rana a kusa, ga shi kuma yu'ta yawma idin bi jahannam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a matso da jahannama, laha 70,000 zimam, tana da ragama wanda aka jajjata da shi guda 70,000, ma'a kulli zimamin 70,000 malakin yajrunaha. Kowane linzami ɗaya akwai mala'ika 70,000 suna riƙe da shi. Don haka mala'iku biliyan 4 da miliyan 900 su ne waɗanda za su jawo ta. Mala'ikun Allah, ba fa ɗan adam ba, ƙarfin mala'ika, amma saboda girman wutan jahannama, waji'a yawma idin bi jahannam, za a matso da shi, a ce ba a can rami za ake so ta ci gaba da zama ba, ta matso saboda mutane su ganta, kuma kowa daga cikin waɗanda ya cancanta ya ganta sai ya ganta. Shine wa ra'al mujrimuna nar, shine thumma latarawunnal jahim kenan, thumma latarawunnaha ainal yaqin. Tabbas sai kun ganta, wallahi. Allah sai da ya rantse ce wallahi sai kun ga jahannama. To ga zafinta a kusa da mutane, ga kuma zafin rana a kusa da kai, ga kuma tsananin yadda taro ya cika dukkan mutanen duniya. Wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada, kowa yana nan. Sannan ga mala'iku kuma su ma sun zo an cika a cikin taron. Sannan kuma ga tsananin tsoron da mutum yake ji. To wannan lokacin shine mutane za su tsaya su yi wannan shekarun suna tsaye ba tabbas.
Wani guminsa ya kai masa zuwa wurin alola, wani guminsa ya kai zuwa ƙwauri, wani guminsa gwiwa, wani guminsa kunkumi, wani guminsa haƙarƙari, wani guminsa zuwa bakinsa ko wuyarsa, wani guminsa ya kai daidai rabin kunnensa, yana iyo a ciki, yana ƙoƙarin ɗagawa don ya riƙa ganin me ake yi. La ilaha illallah. Shin wannan gumin nasa ne da ya fito daga jikinsa, ko kuma gumin masu laifi ‘yan uwansa ne? Gumin ya cika a wurin sai zama kamar kogin gumi ne ake ciki, sai dai gwargwadon wane yana ta gangare sai ya zama guminsa kaɗan, wane yana ta tudu shi kuma guminsa yana da yawa, kowa gwargwadon yadda gumin yake. Malamai sun yi saɓani, wani gumin ne naka kai kaɗai shine zai yi taro haka, ko kuma na jama'a ne da ya taru a cikin layin group ɗinku na masu laifi. To haka mutane za su kasance. Ana cikin wannan ne sai mutane su yi shawara cewa ya kamata fa a nemi ceto a wurin Allah, ya zo a yi hisabi, kowa ya san ina zai je. Tun da aka tashi ba a san me ake ciki ba. Kuma a wannan lokacin da aka zo wa khasha'atil aswatu lirrahman, kowa ya yi shiru ana jiran Allah. Ba abin da kake ji illa hamsa, sai dai tafiya. Shi ma daga bayan aka zo aka tsaya cak, ka daina jin komi. A wannan lokacin mutane suna shiru, shakhisatun absaruhum, kowa ya kura ido yayi haka, ana ta jira ta ina ne. Kuma wala ya tasaalun, baka yi saka cewa na gefen ka wai yaya, shi ma bai sani ba, kana kuma ma jin tsoron kai masa magana. Khashi'atan absaruhum tarhaquhum zilla. A wannan lokacin kuma mutane sun caccanja kala, ba irin yadda ka saba ganin ɗan adam a nan ba. Waɗansu wujuhun yawma idin khashi'a, akwai waɗanda za ka ga fuskokinsu yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Idan ka ga waɗansu fuskokin, za ka ga fuskarsa baƙa ƙirin. Wa nahshurul mujrimina yawma idin zurqa, idonsa kuma ya zama kamar ruwan bula, haka zai tashi. Waɗansu kuma wa wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira, waɗansu kuma fuskokinsu masu haske, yawma tabyaddu wujuh. A wannan yanayin ne mutane za su nemi waye zai iya magana da Allah. To sai mutane su yi kukan kura su ce ya kamata fa a nemi wanda zai je ya yi magana da Ubangiji. Sai mutane su yi shawarar cewa ya kamata a tashi ɗungurungum a je a samu Annabi Adam. Shine farkon wanda Allah ya halitta, kuma shine wanda yau Allah ya fara yi masa magana, ya ce da shi a ware 'yan wuta. Shine kuma wanda Allah ya halicce shi da hannunsa. Haka wannan yana da alfarmar da zai iya yi wa Allah magana. Duk wanda ya zo duniya ya zo ne bayan shi ya zo. Haka ya kamata babanmu shi zai je yi magana a madadin 'ya'yansa. Sai a je ɗungurungum a samu Annabi Adam. Ya Adam, kai ne kaza, kai ne kaza. Su gaya masa wannan titles ɗin, kuma ya san lalle yana da titles ɗin. Ka je ka roƙa mana Allah mana a zo a yi hisabi, ba ko mu fita daga cikin halin da muke ciki ba, mu san yanayin da muke ciki. Annabi Adam ya ce wallahi ba zan iya ba, ai yau kan nafsi nafsi, ni ma ta kaina nake yi. Sai ce bari in gaya muku satar amsa, ko za ku je ku samu Annabi Nuhu, ta yi shi zai iya. A ji a samu Annabi Nuhu, shi ma a gaya masa titles ɗinsa, kuma wanda da gaske ne, kai ne farkon wanda Allah ya tayar da kai a matsayin manzo, kai ne wanda ka yi gwagwarmaya da mutanenka, ka yi wa'azi shekara 950 kana abu ɗaya baka gajiya ba. Kai ne wanda dukkan waɗanda suka zo daga baya sai dai su bi layinka, waje alna zurriyatahu humul baqin. Don haka ka je kai magana wa Allah, ya ce shi ma ba zai iya ba. Annabi Ibrahim, Annabi Musa alaihi salam, Annabi Isa alaihi salam. Sai ƙarshe bisa ga shawarar Annabi Isa alaihi salam, sai mutane su je wurin Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Za a je a same shi a gaya masa titles ɗinsa. A wannan lokacin ne Allah zai ba shi dama Sai ce ana laha, ana laha, ana laha. Wannan kan dama Allah ya ce mun asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Allah maɗaukakin sarki ya ce zai bani wata dama ta musamman da wani matsayi wanda ba zai ba kowa ba. Don haka ina ji cewa wannan shine matsayin, don haka zan je in gwada. Baya da damar da in ya je gaban Allah zai ce a yi kaza, saboda wal mulku wal amru yawma idhin lillah. Allah ya riƙe komi a hannunsa. Kowa ma idan ya je gabansa zai risina ne, ba wanda zai iya magana sai Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma wallahi shi ma in ya je cikin ladabi da girmamawa zai yi magana, cikin risinawa da ta'azim da cikakkiyar ubudiyya. Sai ya ɗora goshinsa a ƙasa, ya ce sai na yi wa Allah kirarin da ba a taɓa yi masa irinsa ba. Ya ce ni ma ban iya ba, Allah ne zai koya mun abin da zan gaya masa. Idan Allah ya so ka sai ya gaya maka abin da za ka faɗa masa sai ya yarda. Kamar yadda da ya zo ya yafe wa Annabi Adam sai ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat. Haka shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗannan kalmomin Allah ne zai koya masa, saboda in ba waɗannan kalmomi aka faɗa ba Allah ba zai saurari kowa ba. Shi kuma Allah ya taskace kalmomin, ba wanda zai faɗe su sai Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zai yi wa Allah kirari, zai yi wa Allah yabo, zai yi wa Allah kalmomi na girmamawa da ladabi, saboda ya san wane ne Allah kuma ya san menene matsayin Allah. Kuma Allah ya duba zuciyarsa, ya san babu wani mai irin wannan zuciyar. Kamar yadda Abdullahi ibn Mas'ud ya ce, inna Allah tala'a ala qulubil bashar fawajada anna azka qalbin qalba Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam fastafa. Haka wannan matsayin nasa shi yasa kadai zai iya magana. Idan ya gama sai Allah ya ce da shi daga kanka, sal tu'ta washfa tushaffa. Tambayi abin da kake so za a baka. Ceto kake so, to tambayi ceton. Allah ya gama tsara yadda za a yi, ba wai tun da lokacin ai bai tambaya ba, yana girmama Allah ne. Lokacin yana masa zikiri ne irin na du'a ibada. Haka bayan ya gama sai a ce to yanzu ka yi tambayar. Ba a bashi damar, ba zai yi tambayar ba sai an bashi dama. To sai ce ya Ubangiji, al'umma suna jiran ka kai musu hisabi. Sai Allah ce to na amsa, za a yi. Wannan yana ɗaya daga cikin mawaƙif na falala da Allah ya ba wa al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, irin wanda bai ba wa kowane annabi ba. A cikin lokacin da ake cikin taron wannan shekara 40 ɗin da za a yi a cikin gumi da tsananin zafin ranar nan, kishirwa zai dami mutane. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Allah zai ba shi dama, al'ummarsa za su sha ruwa. Shi yasa malamai suka ce wurudul haud na manzan Allah sallallahu alaihi sau biyu za a yi, ɗaya a cikin arasatul qiyama, ɗaya kuma in an zo shiga aljanna wanda za a sha alkautsar. Haka idan ruwa yayi tsanani, zafin rana yayi yawa, duk da cewa da yawa daga cikin al'ummarsa suna cikin inuwa, amma suna jin kishin ruwa kuma an daɗe ana tsaye, su ma tare da su za a yi wannan tsayuwar. To amma tsananin jin wahalar kafirai ne za su fi. Shi yasa Allah ya ce fadhalika yawma idhin yawmun asirun alal kafirin ghairu yasir. Kaga mafhumin sa ga mu'minai zai zama da sauƙi kenan. Su ne waɗanda la yahzunuhumul faza'ul akbar, tsananin firgicin nan su ba zai daga musu hankali ba. To amma Allah ne ya sani, ina ciki, kai kana ciki, Allah ne ya sani. Ba wani mutum da yake da tabbacin a yanzu shi yaya zai kasance a wannan ranar, kamar yadda ba wanda ya san a wani hanyar zai mutu. A wannan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama idan aka zo shan wannan tafkin, shine wanda waɗansu waɗanda suka yi watsi da sunnarsa za su zo akan za su sha, sai mala'iku suna koransu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai jama'a ta ne. Sai Allah sai a ce masa waɗannan baka san me suka yi ba bayanka, sun canza abin da ka bari. Sai annabi ya ce a kore su, to su ba za su sha wannan ruwan ba. Haka za su zauna a cikin wannan zafin da tsananin da firgicin. Su kan waɗannan yahzunuhumul faza'ul akbar. Ina cewa su ma al'umma manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, amma su yan kawo canji ne, su yan bid'a ne, su mabarnata ne, Su ba su tsaya akan tafarkinsa zalla ba, ba su tsaya akan sunnarsa ɗoɗar ba, suna haɗe-haɗe da haɗin gambiza, akwai shi akwai wani ma. To wani kuma lokacin shi ma yana cikin ‘yan wa khashi'atil aswatu lirrahman, shi ma baya cewa komi, la yatakallamun illa man adhina lahu Rahman wa qala sawaba. To a wannan lokacin sai Allah Maɗaukakin sarki ya yadda cewa zai yi hisabi. A lokacin ne za a yi wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. A wannan lokacin ne Allah Maɗaukakin sarki zai zo da kansa. Hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu fi dhulalin min al-ghamami wal mala'ika wa qudiya al-amr wa ila Allahi turja'ul umur. Allah Maɗaukakin sarki zai sauko zuwa wannan mahshar, zuwa arasatul qiyama, sai ya sauko zuwa kursiyinsa daga al'arshinsa, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To a wannan lokacin ne sai a yi tatayuru suhuf, sai a yi wad'ul kitab. Tunda Allah Maɗaukakin sarki ya zo, mala'iku duka sun zo, za a fara. To aiki yanzu za a fara, sai a fara jefa takardun mutane. Kowa a fara jefa takardu, kowa ya cafke takardu, kowa ya cafke takardarsa. Kuma takardun nan za su zo a lokaci guda ne, kuma kowace takarda, kamar yadda mala'ika da aka aiko shi ya ɗauki ranka bai yi kuskure ya je ya ɗauki wani ba, hakan aka aiko da takardarka ba za ka karɓi takardar kowa ba sai taka. Kowa zai karɓi takardarsa. Fa amma man utiya kitabahu bi yamini, wannan kan fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Kaga ba a yi hisabin ba kenan. Shi yasa aka ce tatayuru suhuf. Wanda ya karɓi tasa takardar, to wannan hisabinsa akwai alaman zai zo da sauƙi. Wa amma man utiya kitabahu bishimali, wanda za a bashi ta hagu, wara a zahrihi, da wanda za a bashi ta bayansa, za a juya kansa, a kula hannunsa ta baya sai a bashi, kuma a juya kansa a ce ya gani ta can. Sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya fara hisabi. Sai a kawo littafin da ke kunshe da rekod ɗin ayyukan mutane gaba ɗaya, wanda daga ciki ne aka kwakwafi na aikin kowa, shine wa wudi alkitab. Sai Allah ya kawo, shine wa indahu ummul kitab. To wannan littafin, wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha wa wudi alkitab. Lokacin da Allah zai sauko, da duk ana cikin duhu ne, sai ƙasa sai ta ɗauki haske, tunda mun ce idan shamsu kuwirat, an cire wa rana haskenta, ana cikin duhu ne fa duk ake wannan abun. Ka san kuma ɗan adam ya fi tsoro a cikin duhu sama da in akwai an alamar haske. Baya ganin komi, amma yana jin abun tsoro, kuma an hana shi magana. Saboda haka kowa lalube yake yi. To sai ƙasa sai ta ɗauki haske a lokacin. To waɗansu suka ce a daidai wannan lokacin ne za a canza ƙasa, shine yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard. Shine Nana Aisha ta ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to a ina za a ajiye mutane tunda za a kwashe ƙasa a canza wata? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ala sirat, akan siradi za a tura su, tunda siradi ba ƙasa ba ne, sai a canza ƙasa sai a dawo da su wurin. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, wannan ƙasar dai tubaddalu al-ardu ay tubaddalu suratan wa halan wa hay'atan, ba wai tubaddalu fi zatiha ba, ba ita ce za a cire a kawo ta ba, ita din ce za a canza mata, sai a cire dattin da yake kanta, a kwakwashe duk abin da mutane suka ajiye na, saboda yanzu za a fara hisabi, sai wurin ya zama fili tarwal. To wannan shine za a yi wa wannan ƙasar da muke kai, sai ta zama ta dace da a fara hisabi. Waɗansu kuma suka ce za a ɗauko ƙasa ta bakwai ne, sai a juya ƙasar, sai a ɗauko ta ƙasa sai ta koma ta sama, sai zama a kanta ne za a ɗora mutane. Allahu a'lam. Kai dai tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Sai kowa ya fito fili, yanzu ana ganin kowa, yanzu an haska, kowa ya ga kowa. To nan ne yanzu za a fara hisabi. Don aka kawo wannan littafi, sai a fara wa mutane ƙididdiga. Abin da yake da firgici na gaba shine wa nada'ul mawazin al-qist al-yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. Sai a kawo mizani, sai a kawo sikeli wanda za a riƙa auna aiki. Saboda Allah madaukakin zai ya tarki ya ce al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulmal yau. Yau ba zalunci ko na misqala zarratin ne, yau sai an auna. Don haka sikelin da za a ajiye din Yana da sharpness ɗin da idan abin da aka ɗora gwargwadon zarra ne, sai ya motsa. Shi ne faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu. Idan sharri ne, sai ya motsa, sai ya nuna iya gwargwadon taƙinsa. Babu wani ma'auni a wannan duniyar da yake iya auna, ko da a ce ƙwayar yanzu idan an buɗe taga, kai kuma kana hango hasken da tagar ta yi, sai kana gano su ƴan ƙananan ƙananan abubuwa wanda kana hango su, amma kace za ka kama ba za ka gan su ba. Inda za a ɗora akan abu ba za ka gane nauyinsa ba. To Allah yana da abun da zai iya auna wannan abun, shine wa nada'ul mawazin al-qist li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'an. Ko dan wannan ne aikinka, za a zo a ɗora maka. Ina aikinka? Sai ka kawo. Idan aka zo aunawa, shin kai ne za a ɗauka kai da kai aikin a ɗora a kai? Shin littafin nan da aka baka wanda aka rubuta ayyukanka shi za a ɗora a kai? Shin ayyukan ne za a mai da su tangible, sai su zama kamar yadda ake mai da abu mai nauyi sai a ɗora? Wanne ne ɗaya daga ciki? Kowane ɗaya daga ciki waɗansu malamai sun faɗa, Allahu a'lam. Waɗansu suka ce duka ne za a yi. Wani in ya zo shi awansa wa shi da kansa za a yi, shi kansa za a ɗora. Wani in aka zo za a ɗora takaddunsa ne. Wani kuma aka zo aikin ne za a mai da su kamar yadda kake ganin abin da kake taɓawa kuma kake ji, sai a ɗora a kai. Faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum. Wanda nasa suka yi nauyi ya tsira, fa huwa fi 'ishatin radiya. Wanda nasa suka yi sako-sako, babu aikin alheri da za a ɗora a kai, fa ummuhu hawiya. In aka gama wannan awon, a wannan lokacin yana ɗaya daga cikin lokaci mafi firgici. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna yana ɗaya daga cikin wuraren da ko annabawa ma a lokacin kansu suka sani in aka zo auna aiki, saboda lokacin mutum ya samu concentration, yana jira yayin result ɗin zai fito, me zai gani. Za a mantar da kai komi a lokacin, ba abin da mutum yake tunawa sai ayyukan da yayi. Yawma idin ya tazakkaru al-insan wa anna lahu dhikra. To a wannan lokacin an gama da maganar awo, to sai a raba wa kowa sakamakonsa. Lokacin da ake ƙirga wannan shine alhisab. A lokacin da za a zo a ɗora sikeli, akwai al'ard, shine a bijiro da mutum sai a yi magana da shi. Wannan shine al'ard. Sai a kawo ka, sai zama lokacinka ne yanzu da Allah ya ware maka, zai yi magana da kai. Wannan kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan ku duniya sai Allah ya magana da kowane mutum ɗaya. Kuma idan Allah ya zo magana da shi, shi zai yi da shi directly, laisa bainahu wa bainahu tarjuma. Allah ba zai sa wanda zai rinka fassara maka ba, zaka ji maganar Allah kuma zaka fahimta kuma zaka amsa. To idan aka zo yin wannan, mutane sun kasu kashi biyu. Akwai wanda in aka zo za a masa ard, akwai wanda za a masa munakasha. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa cikin hadisi cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin na Aisha, ya ce man nuqishal hisaba yawma idhin udhib. Duk wanda aka masa munakasha, duk wanda aka tsaya ana masa bincike keke da keke, to wannan za a masa azaba ne. Sai na Aisha ta ce, to ba Allah madaukakin sarki ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, ga hisabi kuma mai sauƙi, kuma ka ce duk wanda aka masa hisabi sai an yi masa azaba, to wannan kuma an ce mai sauƙi, yaya za mu haɗa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata a'a, wannan hisabin bijirowa ne da gabatarwa da kuma tabbatarwa mutum laifinsa, wancan kuma nasa na bin diddigi ne da keke da keke. Wannan za a gaya masa kayi kaza ne, sai mutum ya ce eh nayi. Wannan kuma za a yi masa examination ne da cross examination. Ai ka san suna da bambanci. Wannan za a karanta masa laifinsa ne, a ce masa kai ne kai kaza, sai ya ce eh ni ne. Kai ne kai kaza, eh ni ne. Kai ne kai kaza ranan kaza, eh ni ne ya Allah. Shi ba zai tsaya yana, shi ba zai ba wa kowa, ba zai bata lokacinsa ba, kuma ya riga ya girmama Allah, duk abin da aka faɗa ba zai musu ba. To wannan sai an gama karanta masa shine sai Allah ya masa hisaban yasira. Amma kowa sai an masa wannan, duk laifin da ka taɓa yi sai Allah ya gaya maka. Shine fa yunabbi'uhum bima kanu ya'malu.
To idan Allah ya zo gaya wa mutum, idan mutum mutumin kirki ne, sai Allah ya bashi nutsuwa da ladabi, duk abin da aka faɗa sai ya amsa. Amma idan mutum a nan duniya kangararre ne, Allah ba zai bashi damar nutsuwa ba, don haka in aka yi sai ya fara musu. Yawma yab'athuhumullahu jami'an fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum. Sai mutum ya fara rantsuwa, wallahi rabbina ma kunna mushrikin, ya fara rantsuwa, shi bai yi ba, shi wallahi sharri aka masa, shi Allah, shi kaza kaza, shi wallahi, yana ta irin wannan abun. To shine Allah ya ce waji'a bin nabiyina wa shuhada. Kace baka yi ba, kace baka yi ba, to sai Allah ya ce a kawo shaidu su tabbatar masa. To sai Allah ya sa a kawo shaidu. In suka zo, mutanen suka bayar, suka ce eh yayi, eh yayi, eh yayi, sai mutum ya ce a ni sharri aka mu. Sai Allah ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Kayi da hannunka ka ce baka yi ba, sai a ce to ai wannan bakin shine kake da zakin baki da shi, sai a rufe bakin. Wa tukallimuna aydihim, sai hannu ya fara faɗa, amma mutum yana ji da kansa. Da mutum yana so a ce daga wannan magana tasa za ta ƙare, zai samu ya wuce ne. Ya ɗauka a nan duniya yadda yake yaudara, sai ya ɗauka a can ma zai iya yaudara. Wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Allah Maɗaukakin sarki ce a wannan ranar, hatta idza ja'u shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. To sai mutum ya ga wannan wani irin abun kunya ne, wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina. Ai magana ta kare kuma yanzu. Mun yi musu da mala'iku, mun yi musu da mutane, mun ce duk ba mu yi ba, yanzu kai ma haka zaka mu, kai da muke tare, lima shahidtum alaina? Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Don haka yanzu a nan kan magana ta kare, an yanke masa hanzari kenan. To sai mutum ya shaida, shine wa shahidu ala anfusihim. Yanzu kan sai ya shaida wa kansa cewa lalle kafirci yayi. Saboda Allah yana da adalcin da ba zai kona ka ba sai ka tabbatar ka yi laifi tukun. Sai an kama ka guilty, kuma sai ka amsa guiltiness ɗinka da kanka. To a wannan lokaci ne sai Allah ce iqra kitabaka, karanta littafinka da kanka. Yanzu tunda yanzu kan kaji an shaida. To mutum ya gama sai a ce kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Yanzu kai a ganin ka bai kamata a maka? Shi da kansa mutum zai ce adalcinka shine a ƙona ni. To wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki zai yi wajen hisabi. Idan aka gama hisabi, aka ba wa kowa littafinsa, to sai a je mataki na gaba. Shine yanzu ne za a wuce ina za a je tunda an gama. Idan aka fara tafiya, akwai ta hanya da ita kaɗai ce za a wuce a je inda za a je. Dama wurin tafiyar wuri biyu ne kaɗai, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Amma ba a tafiya sai an bi ta wata hanya. Wannan hanyar ita ce ɗaya daga cikin hanyar da ya fi kowace hanya firgici. Ita ce as-sirat. Akan wutar jahannama. Asali wutar jahannama rami ne. A wannan cikin ramin sai Allah ya sa a ɗora gada. Ina so ka auna a ƙwaƙwalwarka yaya faɗin wuta take. Wutar da aka ce mala'ika 70,000 a kan kowane linzami ɗaya guda 70,000, kenan mala'ika kusan biliyan 5 su suka kawo ta. Ya kake ji girmanta yake da faɗinta? To akwai gada ƙwaya ɗaya, ba wanda zai je aljanna sai ya bi ta wannan hanya, ba wanda zai shiga wuta sai ya hau kan wannan tudu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wannan gadar ba gada bace da aka yi da ƙarfe, ba gada bace da aka yi da siminti, ba gada bace da aka yi da kankare irin wanda ka sani. Gada ce da abin da Allah ya ga dama ya yi da ita, wadda take siriri kamar siririn gashi, wadda take da kaifi kamar kaifin takobi. Sai aka ɗora a kan gada. Duk wanda zai wuce aljanna sai ya bi ta nan. Wannan ya ishi ɗan adam shiga uku.
Wannan ya ishi ɗan adam firgici. Na rantse da Allah, Ubangijinmu ya ce, "Wa in minkum illa wariduha, kana ala rabbika hatman." Allah ya ce wallahi sai kowa ya hau kan wannan wurin, kuma kowa sai ya bi ta jahannaman da kuke ji din, ko ka fada a ciki ko ka wuce. Amma a ce ba ruwanka da jahannama, ko ta hanyar ta baka bi ba, wallahi baka isa ba ko kai waye. Wannan yana ɗaya daga cikin wuraren da Allah zai nuna cewa shine Rabbul Alamin. Za a zo a cunkoso, mutane su hau. Al-Imam al-Qurtubi a cikin At-Tazkira ya ce, ya kai bawan Allah, ka auna a kwakwalwarka yaya ɗan adam yake yi akan ƙasa ma idan yana cikin tsoro kace yayi tafiya, baya iya tsayuwa. Yaya ɗan adam idan bai da nutsuwa ko yana cikin tsananin firgici ko a cikin duhu kace masa ya tafi, ya yake karkata, ya yake makyarkyata? To ya zaka kwatanta da mutumin da aka ce ta hanyar wutar jahannama zai wuce, kuma ya ga wutar a ƙasa? Don Allah ina so ka auna zurfin da yake. Idan da za a ɗora asalin gada mai kyau, amma a ce kana saman bene ne, sai a ce ka taka, kuma kana hango motoci a ƙasa, ya kake ji mutum zai ji tsoro? Ya kake tsammani idan ala ru'usil khala'iq, sauran mutane duk suna nan, ga wasu a gabanka, ga wasu a bayanka, kana ganin mutane waɗansu sarƙoƙi da waɗansu ƙugiyoyi suna ta jansu, suna ta faɗuwa a gabanka, mutane suna ta ihu, wurin ya rikice, ya rincaɓe, an ce kai ma ka hau. Yace ya kake tsammani a wannan lokacin a ce maka ka hau kan abin da kaifinsa kamar kaifin takobi, kuma ka taka da ƙafarka ka wuce? Yaya kake tsammani kana ganin waɗansu suna tafiya a ƙafa, kana ganin waɗansu suna tafiya da jan gindi, kana ganin waɗansu suna tafiya da rubda ciki, suna ja, suna crawling? Shi kansa gadar ya ishe ka, kaifin wannan rezar da za a hau kanta ya ishe ka, ballantana kuma ga mala'iku zabaniyawa a gefe, su kuma suna cafko mutane, suna jefar da su, suna cafkowa. Wani yana tafiya, in aka kama shi aka karta, saboda Allah ya sa ba zai faɗi yanzu ba, sai a karta, sai a tsinka wani wuri, sai ka ga ya yakuce shi, yana ta ƙoƙari, yana ta kamawa, yana so ya yi escape. Wani kuma sai ya je can kusa da ƙarshe, sai a samu a ja, sai ya faɗi. Kana ta gani suna faɗuwa, kuma ga wutar kana hango ta. La ilaha illallah. Jama'a, mun shiga uku. Wannan abin za a yi shi, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce har annabawa ma ba sa iya cewa komi, sai dai su riƙa ce, "Allahumma sallim sallim, Allah ka mana da sauƙi, Allah ka mana da sauƙi." Idan annabi cikin annabawa, idan har Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama zai zo hawa ya ce, "Allahumma sallim sallim," ya ce da'awal anbiya yawma idh, addu'ar da annabawa suke a wannan lokacin in an zo, wanda kowa kansa ya sani, su ma kawai cewa suke, "Allah ka bamu da sauƙi, Allah ka bamu da sauƙi." To sai mutum ya zo hayewa ne kafin ya gane shin zai haye da sauƙi ko ba zai haye da sauƙi ba. Amma wallahi duk wanda ya tsaya sai ya ji wannan tsoron, ko shi waye, saboda baka san wani iri zaka yi ba. Kuma Allah bai nuna list ɗin waɗanda za su wuce gudun haske, waɗanda za su wuce gudun doki, waɗanda za su wuce gudun wane ne. Allah bai nuna wa kowa yaya zai yi ba, sai mutum ya tsaya shi ma a matsayin bawa, sai dai kawai yanda Allah ya yi da shi. Babu wanda ya san wanda irin hayewa zai yi akan siraɗi. Wannan yana ɗaya daga cikin mafi munin maukifi na firgici ga ɗan adam a ranar kiyama. Kuma babu wata addu'a da za mu yi a ce Allah ya fasa wannan. Babu wani abun da za mu yi na ibada da za a ce Allah zai cire ka, kai ba za a yi da kai ba. Tunda Allah zai yi da annabawa, kuma su ma suna cewa Allah ka kawo sauƙi. In na tsaya me zan ce? Kai in ka tsaya ya za ka yi? Kuma wannan firgici ba za a fasa ba tun da Allah ya halicce ka. Wallahi Allah ba zai fasa ba sai ya yi wannan. Yadda nake magana yanzu kuna kallo na, na rantse da Ubangiji za ku tsaya a wurin kuna kallon siraɗi, kuma lokacin yana zuwa. Innahum yarawnahu ba'ida.
Kamar nesa ne, wa narahu qariba, amma Allah ce kusa ne. Allah ka rangwanta mana. Allahumma sallim sallim. Waɗanda za su yi sa'ar wuce ba za su wuce. Idan aka je aka tsaya, waɗanda suke gaba za su jira na baya. Don Allah ina so ka auna kwana nawa za a yi ana wannan kafin mutane su gama wucewa. Shekara nawa za a yi? Idan ka haɗa daga farko zuwa nan, fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, shekara 50,000 za a yi ana wannan harka. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, da kai za a fara kuma da kai za a gama. Kuma babu wani maukifi da za a yi a ce za ka gudu, ko a ce ana yin abin sai daga baya a fargar da kai a ce gashi an gama a wuce. Tir da waɗanda suke batar da bayin Allah, tir da waɗanda suke yaudarar da waɗansu, gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun. Suke cewa mutane abin cikin sauƙi ne, wani ma zai iya hanawa, wani ma zai kwashi mutane, wani ma zai kwashi waɗannan 'yan tatsuniya. Tir da waɗannan da suka canja koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan abun tsoron da annabawa suke jin tsoro, wani zai ɗauka kamar wasa ne. Kalla saya'lamun, thumma kalla saya'lamun. Waɗannan ayoyi da suka sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ya san Allah gaskiya ne, ya san wannan ranar gaskiya ne, ya san wannan firgicin da gaske ne, wannan abun ne fa yasa ya fara furfura. Wallahi ba damuwar duniya ko rikicin cefa ne yasa manzon Allah ya furfura ba. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Tirmidhi wanda Albani ya inganta. Abubakar ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, "Shibta ya Rasulullah, manzon Allah ka fara furfura." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Shayyabatni Hudu wa akhawatuha," Suratu Hud da ƴan uwanta, Suratul Waqi'a, amma yatasaalun, wal mursalati urfa, idha sama'u fatarat, idha shamsu kuwirat. Yace waɗannan su suka sa na fara furfura. Ta yaya zan yi ba zan yi furfura tun daga nan duniya ba, bayan na san ga abin da za a yi da gaske? Yawman yaj'alul wildana shiba, ƴan ƙananan yara ma za su yi furfura, ni yanzu na zama dattijo ba zan yi furfura ba? Ya ba zan yi furfura ba? Ina ji a cikin Suratu Hud Allah ya ce, yawma ya'ti la takallamu nafsun illa bi idni fa minhum shaqiyyun wa sa'id. Mutane kashi biyu ne, da mutanen banza da mutanen kirki, wanne ne kai baka sani ba. Ya ba zan yi furfura ba? Ya ba zan yi furfura ba ranar da Allah ce idza waqa'atil waqi'a, idan mai aukuwa ta auku, khafidatur rafi'a, za ta dankufar da waɗansu, za ta ɗaga waɗansu. Ina cikin waɗanne? Ya ba zan yi furfura ba akan amma ya tasa'alun, bayan Allah ce kalla sayalamun, za su sani. Ya ba zan yi furfura ba bayan Allah ya ce idan shamsu kuwirat wa idan nujumun kadarat, can ya ce alimat nafsun, wallahi za ku sani, ma ahdarat, duk abin da ka zo da shi za ka sani. Ya ba zan yi furfura ba? Mutum ya ɗauka wannan abun wasa ne. Duk wanda ya ɗauki addini da wasa zai gane cewa ranar addini ba ranar wasa ba ce. Ranar kiyama Allah ya kira ta da yawmuddin. Ba abin da zai fitar da kai a ranar sai ranar addini kadai. Kuma duk abin da ka yi a baya da shi za a yi aiki, ba abin da ka zo da shi wai a ranar kace za ka yadda ba. La tanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl aw kasabat fi imaniha khaira. Idan a baya baka yi ba, a wannan ranar ba wani abin da zai iya komi. Abin da kai a baya shine zai maka amfani a gaba. Sai an wuce siraɗi, ‘yan wuta sun riga sun fada a cikin wuta, sun auka a cikinta. Nasuqul mujrimina ila jahannama wirda. Idan aka zo jan su za su shiga wuta ɗin, kama su za a riƙa yi a kifar da su a ƙasa. Fa kubbat wujuhuhum fin nar, kifa su za a yi ta kansu, kuma za a rinka jan su ne da ƙasa. Kuma kaga mutane suna tafiya upside down, ta kansa yake gungurawa. Haka za a rinka jawo mutane, yuhsharuna fin nari ala wujuhihim, zuqu massa saqar, ka ɗanɗana ƙunar saƙar ka ji, ta fuskar ka za ka ji.
Kuma gwargwadon yadda ka tabbata akan addini, gwargwadon yadda zaka tabbata akan siraɗi. Gwargwadon yadda ka riƙa rawar ƙafa addini, gwargwadon yadda zaka yi rawar ƙafa a can. Kuma gwargwadon yadda duniya ta shagaltar da kai akan lahira, gwargwadon yadda zaka shagaltu, ba za ka samu damar concentration ba da nutsuwa. Nutsuwarka akan addini da nutsuwarka akan lahira, gwargwadon nutsuwarka akan siraɗi. Wannan shine adalcin Allah kenan. Sai an gama taruwa ne a ƙofar a tsakanin siraɗi, tsakanin inda wuta take da inda aljanna take, sai a tara mutane gaba ɗaya. To sai a yi hukunci na ƙarshe tsakanin 'yan aljanna, hatta idan hudhibu wa nuqqu. A wurin ne za a tsaya, sai a ce wane ya taɓa taka wane, ba a yi magana a can ba, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza. Saboda ranar kiyama fa yawma idin ya tazakkaru insan, ko me ka gani sai ka tuna. To kana tuna wane ya taɓa maka kaza, gashi za ku shiga aljanna, to sai ka rama, shi ma sai an rama, an gama komi da komi wa kowa. To sai zama an maida mutane gaba ɗaya ihwanan, shine wa naza'na ma fi sudurihim min ghil. Duk abin da ke cikin zuciyarka da akan wani, yanzu sai ka daina ji. Da kana jin haushin wani, ba wai ya maka komai ba ne, to sai ayi abin da zai sa ba za ka sake jin haushin sa ba, saboda ku shiga aljanna ala qalbi rajulin wahid, sai zama kamar mutum ɗaya ne aka daddatsa zuciyarsa. Kamar yadda ba za ka ji haushin kanka ba, ko ba za ka ji wa kanka hasada ba, ka ba za ka ji wa wani ba ma. To wannan ne zai sa kana ganin wani a sama a aljanna a sama da kai, amma ba za ka ji haushi ba. Kana ganin wani yana ƙasa da kai, ba za ka ji wani damuwa ba. Gashi ɗan uwanka ne, gashi za ka iya ziyartarsa, zai iya ziyartar ka, amma matsayin ku daban-daban ne. Idan ba irin wannan, zai zama a cikin aljanna akwai jin haushi da damuwa. Wanda yake sama sai rinka jin damuwa, ya ba a ɗauko mun wane ba? Wanda yake ƙasa sai rinka jin damuwa, ya wane ya fi ni? To duk wannan shine an cire wa naza'ana ma fi sudurihim min ghil. To kafin a shiga aljanna, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana faratukum alal haud, ni kuma zan tsaya in jira ku. Shine farkon wanda dama zai tsallaka siraɗi, kuma dama ya ce ni da al'umma ta ni ne farkon waɗanda Allah zai fara samu tsallaka. Don aka gama da al'umma, sai a wata al'ummar, ai wata al'ummar, haka za a yi har a gama, duk ana tare. To kowane annabi zai kwashi jama'arsa, shi zai raka su zuwa aljanna. Kuma kowane annabi yana da kogi a kofan aljanna wanda zai ba mutane su sha, saboda ɗan yi reception kafin a shiga, saboda wahalhalun da aka sha a baya kar a sake irin wannan wahalar kuma an zo shiga aljanna, saboda kuma kowa ya samu refreshment. Don aka tsaya a wurin shine sai annabi sallama sai rinka shayar da mutane ruwansa na alkausara. Duk wanda ya zo za a bashi ya sha. Duk wanda ya sha kuma ba zai sake jin ruwa ba, ba zai sake jin yunwa ba, ba zai sake jin damuwa ba. Yanzu ya zama fresh kamar ba a yi wahalhalun tashin kiyama ba. Saboda kar a shiga cikin aljanna mutane suna jigari jigari. Don an gama shiryawa, sai manzon Allah sallama ya ce ana awwalu man yatruqu ala babil janna. Sai je ƙofar aljanna sai kwankwasa. Sai mala'ikun aljanna su ce wane ne? Sai ce ni ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai su ce dama an ce kar mu buɗe sai ka zo, amma an gama shirya komi. Shine ma'anan wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha. Kafin su zo samu an riga an buɗe ƙofar, saboda manzon Allah ya riga su ya je ya kwankwasa, da tana rufe ne, amma tunda an buɗe, idan suka zo sai samu a buɗe, sai su riƙa shiga. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi idan aka zo shiga aljanna, in Allah ya sa da sunanka a ciki, za ka gane gidanka sama da yadda kake gane gidanka a nan duniya in an tashi sallar juma'a. An taɓa tashi daga juma'a ka manta ka je gidan wani? Ya ce wallahi kai ka ce dama a nan kake zaune, saboda ba wanda zai zama ba ƙauye a aljanna. Kana zuwa kawai za a ga ka wuce ne direct, sai dai mala'iku 'yan rakiya. Don aka shiga cikin aljannan kuma sai Allah ya haɗa mutane gaba ɗaya, nan kuma Allah ne da kansa shi kuma zai karɓi bakuncin mutane. A can manzan Allah sallama ya karɓe su, a nan kuma sai Allah ya tara kowa har da manzan Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya sa a kawo abin taɓawa. Farkon abin da za a bawa 'yan aljanna shine hantar wani kifi na cikin aljanna. Allah shi ya san wannan yadda yake. Sai a ba mutane su yi taɓa kalashe, kuma a wannan lokacin ne Allah Maɗaukakin sarki zai yi wa mutane sallama, sannan Allah ya bayyana sai mutane bayinsa su gan shi. Saboda sun bauta masa, ba su taɓa ganinsa ba.
Sun ji tsoronsa. Yakhshawna rabbahum bil ghaib. Ya ce zai yi kaza, zai yi kaza, sai suka yarda suka yi imani. Ba saboda sun fi waɗancan hankali ba, waɗancan ma suna da hankali, amma lahum qulubun la ya'qiluna biha, su ba su yi amfani da nasu hankalin ba, su sai suka gaskata. Sai Allah ya ce ubangijin da kuka bayyana, kuka bi shi, kuka masa wala'i, kuka kaunace shi, yau za ku gan shi. Salamun qaulan min rabbir rahim. Sai Allah ya bayyana wujuhun yawma idin naziratun ila rabbiha nazira. Waɗancan fa ba sai mun faɗa ba, kalla innahum an rabbihim yawma idin lamahjubun, ba za su ga Allah ba tunda ba su bauta masa ba, sai dai su ga azabarsa. Kafirai duka sun tafi wuta. Wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha futihat abwabuha. Kafin a shigar da su sai an zo an gurfanar da su a gaban wuta duka. Waɗancan ana musu ana refreshment, ana yin reception, waɗannan kuma an ajiye su a gaban wuta gaba ɗaya sun kewaye ta, an sa su sun yi kneel down. Idan aka ajiye su a wannan wurin sai a buɗe wutar, sami'u laha shahikan wa hiya tafur, sai su ji ta tana tafasa, tana gurnani, tana ƙara, tana ƙaraji. To a nan ne zaka ji suna ihu, ya laitana nuraddu wala nukadhiba bi ayati rabbina, ina ma a maida mu ya Allah, idan aka maida mu za mu canza, za mu canza. Sai Allah ya ce ƙarya suke yi, walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakadibun. Sai Allah ya ce ku jefa su. Kowa ba zai yadda ya fada da kansa ba sai an kama shi, khuduhu, ku tafke shi, fagulluhu thumma aljahima sallu, ku jefa shi. Haka za a yi ta jefa su, a yi ta jefa su, a yi ta jefa su. To sai sun gama. To ina kuma munafukai yan tsaka tsakiya? Lokacin da ake layi za a sa kafirai a can baya, muminai suna can gaba, sai a sa munafukai a tsakiya. Daga muminai sun kare sai munafukai suna bin su. Idan aka zo tafiya ɗin nan sai muminai su zo da hasken su. To sai sun wuce, munafukai kuma sun zo sai su ga an ɗauke wuta. A sai da suna ganin hasken muminai ne. Shine wannan innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Zaka ga yadda Allah zai musu, zai rama musu wannan yaudara. Ba sun yaudari Allah, sun yaudari muminai ba, sai su riƙa bi suna ta tafiya, yan akwaso. Sai muminai sun gama wucewa sai su ga duhu ta baya, dama duhu ne na kafirai. Sai su ce unzuruna naktabis min nuri, ku jira mu mana mu tafi tare, mun daina ganin haske, ai kun tafi kuma kun bar mu. Tilar ji'u wara, sai su ce ai hasken yana can baya, ku koma ku je ku ɗauko. Suna juyawa fa duriba bainahum bisu, sai a sa katanga ta raba tsakanin inda muminai yake, su kuma waɗannan munafukai sai a jefa su. Shine inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Kuma in suka fara fadawa sai an kai su can karkashi, shine innal munafiqina fi darkil asfal. Su ne waɗanda suka ce sun yi imani na ƙarya. Jama'a, wannan a taƙaice ne. Shi yasa nace muku darasin wa'azi wa'azi ne, ba karatu karatu ba. Mun tsallake nasoshi da yawa, mun tsallake bayanai da yawa, amma dai abin da muke fata shine nasiha da gargaɗi akan firgicin kiyama ya shiga cikin jikinmu, ya ratsa kwakwalenmu, ya zauna a zukatanmu, kuma mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron wannan ranar. Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Ba abin da Allah ya ɓoye mana, ya ce abin da za a yi a ranar kiyama babban abu ne. Ya ce kuma ku ji tsoron wannan ranar, wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Kuma Allah ya ce wannan alkawarin ba zai fasa ba, inna wa'adallahi haqq. Ya ce a wannan duniyar ne ake iya mantawa da wancan ranar, fala taghurrannakumul hayatud dunya. Ya ce abin da zai iya mantar da kai ga wannan shine shaitan, ya ja mana kunne a kansa, wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Allah Maɗaukakin sarki ka amintar da mu yawmal faza'il akbar. Allah ka tserar da mu a ranar da mutane za su kamu. Allah ka tserar da mu a ranar da za ka yi azaba. Allah ka tserar da mu daga azaba. Allah ka yi mana rahama. Allah ka yi mana gafara. Kurakuran mu Allah ka yafe mana. Allah ka sauƙaƙa mana al'amuran mutuwa, ka Sauƙaƙa mana al'amuran rayuwar barzakh, ka sauƙaƙa mana al'amuran tashin kiyama. Abinda muka yi daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ba da lada. Saka.
Bismillah.